Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Yanzu yanzun nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da ayyukan agaji ga jamhuriyar Nijar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta dakatar da dukkan wani ayyukan agaji a Nijar, kwana biyu bayan sojoji sun sanar da juyin mulki a ƙasar. Ta ce a yanzu haka akwai mutum fiye da miliyan 4 da ke matuƙar buƙatar agaji a Nijar ɗin. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci sakin shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum wanda yake a tsare a wajen sojoji ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ma ministan harkokin wajen Faransa ya ce shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya tattauna da shugaba Emmanuel Macron a safiyar yau, kuma ya ce ana iya magana da shi sannan yana cikin ƙoshin lafiya. A wani rahoton kuma, ma'aikatar harkokin cikin gida ta haramta duk wata zanga-zanga bayan fasa ofishoshin jam'iyya mai mulki tare da ɓarnata kayayyaki bayan juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar ta Nijar. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ce duk wani nau'in zanga-zanga ta haramta a yanzu. Hukumomi za su tabbatar kowa ya yi biyayya ga doka da kuma hukunta waɗanda suka karya ta. Ma'aikatar ta jaddada cewa hukumomi ba za su lamunci ɓarnata dukiyar ƙasa da wasu marasa kishi suke yi ba, dole a ɗauki mataki. Ta kuma buƙaci jami'an tsaro su tabbatar sun kare dukiyar jama'a da ta gwamnati. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.